Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Akwai zan baku wani babban sirri mashahuri attajiri garnaƙaƙin sirri insha Allah. Mu yi salati a tare. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima kulka wal katib lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Al'ummar sun faɗin duniya, musamman mutanen kamar Togo, Algeria, Mali, Burkina Faso, South Africa, Abu Dhabi, Qatar da sauran ƙasashe. Ina muku fatan alkhairi da fatan muna lafiya. Duk wani aiki da muke mu muna amfani ne da turaren aiki, sai dai abin da ya shafi mallaka, kare sihiri, jifa, korar shaidanu, korar aljanu, maganin mayu da sauransu, shine muke amfani da ibdali sihir ko yanka ko wani abu samtan makamantan haka. To ina muku fata alkhairi. A yau za mu yi magana akan sirrika guda uku. Na farko shine sirrin mallaka. A samu farar takarda mara zane, mara zane, ba ta littafi ba, mara zane, a rubuta makisi na fi abada kafa bakwai a jiki, a rubuta sunan wanda ake so a mallaka a sama, naka a ƙasa. Ka nannaɗe layar, ka samu lemon tsami ka ɗan tsaga shi ko da wuƙa ko da reza, ka cusa wannan laya a ciki. Ka je ka samu ka nannaɗe shi da farin zare, ka nannaɗe shi ta yadda ba a ganin jikin wannan lemon tsami. Sai ka je ka tona ƙasan murhu, tsakiyar murhu za ka tona, sai ka saka wannan lemon tsami ka binne shi. Irin an hura wuta da bayan magariba, idan gida ne, kin san ana irin abinci na dare, ana hura wutan nan kawai sai ka zo ka zauna, sai ka fara maki sai na fiye abada kai 1111. Washe garin ranar da kai wannan wurdi, insha Allah samu abin yanka ka yanka kai sadaka. Bi iznillahi ta'ala sai ta makance, ta haukace, ta fita hayyaci, ta fifice akan sankan izinin Allah. Sai ka bata umarni ta bi, sai ka sa ta abu ta yi, sai wani ya sa ta ka hana ta kuma ta hannu. Da izinin Allah za ta so ka, za ta bi ka, za ta ƙaunace ka, za ta nuna ma soyayya, kulawa, ƙauna da izinin Allah. Sirri na biyu, ibdali sihir. Sirri ne wanda za ka karya duk wani sirri da ke jikinka. Sai a rubuta maka Yasin wal Qur'anil Hakim, iya wannan aya ɗaya a rubuta maka 1111. Sai a rubuta Yasin daga farkon ta har zuwa ƙarshen sura ta ƙafa ɗaya. A wanke ruwan rubutun, a tafasa wannan ruwan rubutu da izinin Allah. Bayan an tafasa shi, a samu lemon tsami guda uku a matsa a ciki. In aka matsa lemon tsami, insha Allahu sai a bari idan ruwan rubutun ya ɗan sha iska, insha Allah ka ɗauka ka shanye sauran ka shafe jikinka da izinin Allah. Ba dai mutum ba sai dai Allah, da izinin Allah. In dai mutum ne ya ce zai ga bayan ka, to alfarmar manzon Allah ka wuce da wannan da izinin Allah. Wannan dafa'i ne, jalabi ne, jasadi ne, taraki ne. Ga duk masu buƙatar ƙarin bayani, ga lambar mu nan ta WhatsApp, mutum ya kira mu ko kuma ya mana WhatsApp. In wannan ya mana magana ta wannan layin ba mu ansa ba, ya mana magana da ɗayar, da izinin Allah zai samu amsarsa. Sirri na uku, kamar yadda na ce muku sirrika guda uku zan ba da ƙwarara masu kyau garnaƙaƙaye da izinin Allah. Kada a manta da liking da subscribing da kuma sharing domin neman cikakken izini akan ɗaukar aikinmu domin kai da izinin Allah. Mun ba ku saboda manzon Allah. Sirri na uku shine insha Allah ana samun dabino. Dabino aka samu guda 21. Kowane dabinon sai a rubuta masa Allahu, Allahu, Allahu a jiki. Bayan an gama sai a dake wannan dabino. Ana dakewa a riƙa sakawa a cikin koko ko fura ko abin nan ko abin sha ana sha. A riƙa sawa koko ko fura ko wani abin sha ana sha da izinin Allah. Ka sha shi na tsawon kwana 3 da izinin Allah ko kwana 7 da izinin Allah. Duk wani sihiri da yake jikinka sai ya fita. Haka zalika duk wani garkuwa da kake buƙata, insha Allahu Allah ya riga ya.